Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa al'umma na ci gaba da yin azumi cikin yanayin kuncin rayuwa bayan da aka waye gari 'yan NEPA sun daina kawo wuta a daidai lokacin da ita kuma kasuwar masu sayar da kankara ta buɗe a nan birnin Dutse saboda rashin wutar lantarkin. Akwai labarin wani matashi da ya hallaka kaninsa kan ₦1,000. Akwai tsarabar azumi tare da Malam Babba. Masu mu, assalamu alaikum, barkanku da yau, kuma sannunku da ƙurin sake jin aman sautin muryar Bilyamin El Idris Tudun Wada ta cikin wannan shiri na yau da gobe, wadda ga bisa al'ada yake kawo muku nau'ikan labarai kala-kala, musamman ma da waɗanda muke gani za su saje da yanayin da aka samu kai. Kuma yau ma kamar kullum, kamar yadda aka saba, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri na yau da gobe gadan-gadan, bari mu sake yin amfani da wannan dama da ta sake faɗowa hannunmu mu sake tunawa al'umma, musamman ma dai mabiya bakan gwagwarmayar mu a rayuwa, cewa idan da a ce ɗan adam ya san yadda arzikinsa ke bibiyar safiya da ajalinsa, to da tabbas al'umma sun daina ta da hankalinsu wajen ganin sun mallaki abin duniya ko ta halin kaka. Domin kuwa shi ɗan adam da ake ji da ganin sa ba fa ya taɓa koma ga mahallicin sa face ya cinye arzikin da Allah ya rubuta zai samu a doron duniya. Da fatan al'umma za dai a ci gaba da yin amfani da mai ganin don gudun ya saka mugun zare. Kuma a yau bari mu fara wannan shiri na yau da gobe da taɗin kukan da mutane ke yi da kamfanin Kerko, wato kamfanin da ke ba da hasken wutar lantarki kenan, da su al'ummar suka ce akwai abin ta'ajibi cikin al'amuran yar Kerkon da suka daina kawo wuta a cikin wannan wata na azumi mai alfarma. Kai ka rantse da Allah ba ma su san falalar shi kansa azumin watan Ramalanan ba.
Sunana Awaisu, dillalin filaye da gidaje da yahi da Dutse da nake zaune a banan birnin Dutse. Wato magana ta Allah, ni shawarar da nake ba manajan NEPA da yake wannan babban birnin jiha, idan har Allah ya sa an hango wata matsala da za ta sa a rasa wuta, to a gaya wa jama'a. Ba kawai mutum ya sha ruwa, duk da dai an san injina ne, amma sai ka ji al'umma suna ta zargin cewa 'yan kankara ake bawa. Wannan bayani da zai fito ya yi shine zai wanke shi daga wannan zargi da al'umma suke yi. Saboda haka ni shawara ta, duk Allah da Annabi, in an hango irin wannan matsala za ta faru da kwana ɗaya ko biyu, a sanar da jama'a, tun da gamu da 'yan jarida kowace kwana suna nan, muna zaune da su lami lafiya. Amma me irin wannan ba daɗi wallahi tallahi, mu ji irin maganganun da al'umma suke faɗa, ba ma jin daɗi wallahi, saboda mu mutane ne na jama'a. Duk Allah duk Annabi a duba al'amarin nan a gani.
Mutane sun damu ne ko kuwa da kake wannan magana?
Mutane sun damu sosai. An je tarawihi gumi ya hana mutane, sallar isha gumi ya hana mutane, ga yanayin zafin da ake ciki, an sha ruwa, mutum bai samu ɗan shan iskar da zai sha iska ya ji daɗin cin abin da ya tanada ba. Zafi ya hana ya zama a cikin ɗaki. Yawancin mutane yan haya ne, ɗaki na ɗakin ka, ɗaki na ɗakin ka, duk muna jere da jama'a, kowa a cikin ɗaki yake zama ya ci abincinsa. So irin wannan abin, do Allah do Annabi, in dai da hali a taimaka. Wannan wata na alfarma, watan Ramadan, muna roƙon wannan manaja, do Allah do Annabi, in ma wata matsala ce a sanar da mu kafin a ce abin ya zo, ba sai kawai irin kaga babu wuta ba ku shikenan kuma kai da ita ya hatan hayatan baka san sanda za ta dawo ba.
Sunana Alhassan Abdullahi, mazauni a nan bayan gidan rediyo a Dutse, Jigawa State. A ni roƙo zan yi ga manajan wuta na jihar Jigawa, domin mun tsinci kanmu tun jiya misalin ƙarfe immediately bayan an gama sallar magariba aka ɗauke wuta gida, duk wannan angoyin namu ba wuta. Samani abin da zai ban mamaki, da na je nugun masu a kankara kuma sai na tarar da wuta. To sai abin ya bani mamaki, na ce to me yake faruwa haka? Na ce to duk da haka dai ka san ba ka yanke mutum hukunci ba, bari mu dan yi roƙo domin Allah da Annabi, saboda wannan yanayi da mutane suke cikin neman ɗan ruwan sanyi da kankara, domin a samu kowa ya kai azumin yanda abu yake da wannan.
Ai suna kamar ko kafin azumi ai ba a samu wuta sosai ko?
A'a, gaskiya kafin azumi ana samu wuta har ga Allah. Kai ma ka sani ai Malam Bilyamin, kai ma heda ne, domin in banda ma saboda abun matsalar ma dai gaskiya kusan daga je ta fara har ga Allah. So ban san dai meye ina aka faɗi ina aka tashi ba.
Dan ba ku je kun tambaye su ba?
Eh, su za a tambaya?
Su kamfanin Kirfa.
A to ai kaga ba maganar mu je mu tambaye su, shi yasa muka zo nan mu inda za mu kawo koken mu wanda kowa zai ji. Na san Allah da wannan abin maganar problem ya zo ƙarshen.
Amma kuna cikin damuwa ne?
A sosai kuwa, mutane suna cikin damuwa sosai na rashin wannan wuta gaskiya, domin shine ba caji, ba ruwan sanyi, ba komai, duk wani abin da za a yi da harkar wuta ta dalilin gudanar da azumin na wallahi an samu cikas har ga Allah.
Musamman kaga yanzu magana da nake ma ga Yalwawa, ga gidan rediyo, har yanzu nan magana da nake ma ba wuta. Muna roƙo ga hi wannan manaja na Jigawa State a wannan ɓangare da ya kula ya gyara mana wannan matsala da ake ciki dan Allah.
To sai dai akwai wani bawan Allah da ya zo yana cewa akan wannan batu kurɓace take barna, amma kuma ana ƙoƙarin kalawa jaba.
Wannan kamfani fa shi sunansa iya kuɗinka iya shagalinka.
Wannan kamfani?
Wannan kamfani na wutar NEPA mana da mutane suke ta korafi akan wuta. An manta da irin shagalin da aka yi ta sha da wutan. Yau yanzu dan an samu yar wata yar matsala ko a wacce ba ta kara ta karya ba, kuma suna iya ƙoƙarin su don su shawo kanta.
Wace irin matsala ce?
A wata yar matsala ce mana kawai dan an dan rasa wuta jiya da hekaran jiya da yau kawai yake da mutane suke ta wani korafe korafe akan wanda yake zai idan zaka bincika mu irin mu irin su irin su nawa ne wanda yake bil din su ma sun kasa biyan karar charge din su. So amma mutane sai su ta mita suna waye bayan kai ga abubuwan da suke alhaku akan kama ka sauke su, misali kamar ƴaƴayenka.
Yanzu kana so ka ce mutane su daina complain don babu wuta?
To complain ne me za ka yi? Kai a gidanka je a bincika ka mana wanda irin matsala ta bara samu a gidanka ba. Kai wa ƴaƴanka, kai wa matanka, kai wa dangi, kai wa waye, ga su nan barkata bar saurin sau ba. Amma kai ka zo kai dan abu minus kawai ka samu, sai samu kace ku tuttura ƴaƴanku makarantu. Musamman ku manyan mutane. Yanzu inda a ce kun tuttura ƴaƴanku makarantu, ai ba irin wannan na canza dangai ba.
Kamar ya?
To dan adam yau a duniya a rayuwa wai ba za ka yadda ba ka gamsu kan cewar wannan al'amarin duk abin da ya duniya yana tangance da ilimi da kuma nutsuwa da kuma tunani na hangen nesa. Ko annabawan Allah bukan fa a ba su annabta sai an sa musu tunani na me na sanin girman Allah.
Yanzu wannan halin da NEPA suka jefa mutane ilimi ne.
Ai asalin wutar ma da ilimi aka yi ta, ko mutane ba sani ba.
To dangane da wannan hali da aka shiga, wakilinmu ya kira shugaban KEDCOn Jigawa a waya domin jin dalilin zuwan Farazani, inda daman ba ƙazamin damu aka shirya gudanarwa ba, amma dai bai samu shu'urin ɗaukar wayarsa ba. Mai yiwa sai a sauran shirye-shiryenmu ka ji dalilin da ya sa ɓakatatan 'yan KEDCOn suka daina bawa al'umma lantarki. Shin ya matsayin zargin da mutane suke yi na cewa gidan kankara suke karkatar da wutar lantarkin? To dangane da halin da ake ciki, filin Yau da Gobe ya zagaya birnin Dutse domin jin yadda al'umma suke rayuwa.
To jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da shan ruwa kuma sannun mu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da aka samu sauraron shirin Yau da Gobe. Kamar da kuka sani, yau wannan shiri Yau da Gobe ga ma a 'yan tifa da ke nan Dutse, kuma al'umma ne muka gani suna shan ruwa ko ina. Mallam, za mu so mu san sunan.
Assalamu alaikum Malam Biliya, barka da shan ruwa, da fatan an sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah.
Ina ga kowa da kowa fatan alkhairi. Da farko suna na Mubarak da kiyata mai kare. A shan ruwa alhamdulillah gaskiya. Dan game da babu abin da canza mutane al'umma, kowanne na ka taimako tsakani da Allah. Sai dai mu ƙara gode ma Allah.
Kusan me kaci da me da me kaci?
Eh to gaskiya zai da aka sha ruwan nan na dan sha kunu mai zafi, na dan sha kunun aya. A azumi alhamdulillah gaskiya.
Malam, ya sunan?
Sunana Khalid daga gidan Murtala Garba Marigayi.
Kai ɗansa ne? Me kake sayarwa?
Fiyota.
Ya yanayin fiye wata?
Gaskiya yanayin fiyota muna ciniki.
Sosai?
Eh.
Ko ana saya? Amma kai ka sha ruwa?
Eh, na sha. Daidai.
Ba dai sunana Halilu daga Sabuwar Gwara.
A shaɓa kake yi ko me?
Eh, a Caba nake.
To ya yanayin shan ruwa?
To yanayin shan ruwa, an sha ruwa dai lafiya a cikin ƙoshin lafiya. Da fatan lafiya lau kawai.
Ba wani abu.
Na fara cin dabino sannan na zo da na bi da ruwa ga kankana a hannuna ina sha.
Sunana Musa, an sha ruwa kalau, lafiya kalau.
Ina shaɓa ne?
A'a, gaskiya bana, ina dai hawa ma ina amma ba a caba nake ba. Eh, na zo in sha ruwa ne a yan tifa in koma gida, in karasa gida.
Ko ba ka da mata ne?
Ina da ita ma, kawai ra'ayi. In ta raya min yadda ta raya min zan iya zuwa ko ina in sha ruwa.
Sha ruwa? Su an ba su nasu ne?
A su suna sayarwa ma a gida. Su da suke da freezer da kayan sanyi.
Da wannan bawan Allah kuma gashi na gan shi da wata kula ta kunun aya, shi ma yana sayarwa. Malam, za mu so mu san sunan.
Sunana wannan Ibrahim. Aya, kunan aya loma da wallahi. Ina sai alhamdulillah kasuwa kawai na ne.
To amma ka gari kamar ana ba wuta. Ya yanayin kankara babu ko? Amma kuma naka da sanyi.
A nau da sanyi. Da sanyi.
Ina ku samu kankara?
Gidan Yegwa can. Sabuwar kasuwa.
Kenan kamar su ake kai wutan kenan.
A can su suke saya kasan wutar garin. Yawanci.
To amma ya ce nake kana yi? Malam, kai ba sunanka?
Sunana Musa da Musa. Biyu ba leba.
Ba ne ba. Kuma gashi wasu ruwan kamar sun fara kawowa. To me zaka ce da azumi? To mai sauraro, kamar yadda kake ji yanayin birnin Dutse kenan.
Bayan an sha ruwa daidai wannan lokaci da kusan kana iya cewar waɗanda suke ba su da iyali babu abin da kake gani sai kara kaina suke yi a wurare.
To yanzu sai wakilinmu Aliyu Adamu Gwaram da yake ba mu labarin wani matashi da ya halaka ɗan uwansa kan naira mai tan. To Allah ya raba mu da walwale wannan zamani.
Wannan matashi mai suna Ibrahim Dauda ana zargin sa ne kan hallaka ɗan uwansa mai suna Tunde bayan da faɗa ya kaure a tsakaninsu kan naira 1,000. Matasan biyu sun dai bawa hammata iska ne a gidansu da ke kan titin Amusa, unguwar Obadore a yankin Igando da ke jihar Legas. An rawaito cewa rikicin ya barke ne a tsakanin 'yan uwan biyu akan naira 1,000 kacal. Ana zargin Ibrahim ya ɗauki rodi ya rafka wa Tunde ɗan kimanin shekaru 27 a goshi, inda aka garzaya da shi babban asibitin Igando, inda a nan ne likita ya tabbatar da mutuwarsa. Wata majiya ta ce faɗan nasu ya auku ne ranar 25 ga watan Janairun da ya gabata. Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto dai, kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Benjamin Hundeyin bai fitar da wata sanarwa kan faruwar lamarin ba. To ai dama ita mutuwa ɗaya ce, amma kuma saubanta suna da yawa.
Yanzu sai fannin mu na shan ruwa, inda muke leƙa majalisun da al'umma kan taru domin yin buɗe baki.
Azumi ya iso rahama Ramadan Karim, ƙofofi na aljanna suna nan firi. Azumi ya iso rahama Ramadan Karim.
Kamar ka zuba musu alena ya zama da kawai ba don Ga hina.
Ina naman dawisu.
Ka musu mana. A alena za ka zuba musu.
Ko ga kasan bai juyu ba.
Karuwa ta sai dai ka fidda mana abun nan daga ranmu wallahi tallahi.
Ga nan ba musu.
Ka zuba musu mana kai da hannu kake cikin A su bi ne fa.
Bai gama juyawa ba.
Yayi yawa wannan, yayi yawa.
Assalamu alaikum. Barka mai kasancewa da ku a wannan lokaci. Yanzu haka ga ma yanzu zai mai shayi da ke kusa da benen gidan Galadima. Wannan ita ce rana ta farko da ake shan ruwa. Kuma na ga bayan fiye wata
ga lemo
ga sauran abubuwa, yanzu dai salad ne a gabanmu ko lausiri ne.
Ga kaza za mu fara ci. Kaza yanzu alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wala sunanka?
Sunana Hassan.
Kuma na san ka sha ruwa a wannan majalisa, me zaka ce?
Allah saka oga da alkhairi. Oga mun ba ya hawara da mun tun kafin azumi ya ce to Allah dai saboda ga yanayin da ake ciki za a rinka ba da gudunmawa ga al'umma saboda watan Ramadan. Kuma gida na gama magana. Alhamdulillah.
Sunana Jafar Yakubu.
Jafar Yakubu daga ina?
Jafar Yakubu daga Dutse, anguwar Rafin Sanyi.
Assalamu alaikum, ni sunana Arama. So yanzu watan Ramadan ya zo, da Allah abin da ya kamata mutane su yi masu ɗan dama dama. Wai kaka ce kana da kuɗi da yawa zaka taimaka wa mutane. Duk abin da Allah ya hore ma 1,000 ko 500 ka taimaka wa mutane, ko ruwa ne ka siya, ko dabino, ko abin nan, ko kosai, dan ka taimaka wa mutane. Ka san abin da kake rena kai a garin ba wani abu ne, wani shi ba da yadda zai. Saboda haka mutane su taimaka, su taimaka, dan wani dole da wani.
Doma dalla, yanzu sai fannin mu na biki tare da Ali Gwaram.
Cikin lafazin gaisuwa, kima da kamala, masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da hakurin juna da sake kasancewa da ku a cikin wannan fanni mai farin jini da ɗeba kewar angwaye da amare mai suna Biki Bidiri. Fanni ne dai da ya shura wajen kawo muku yadda ake toyawa a gidajen biki. Kuma a yau tawagar fannin Biki Bidiri ta sauka ne a garin Sara da ke karamar hukumar Gwaram don shaida ɗaurin auren Idris M Ado Aimas da zan kaɗe amaryarsa Safara'u Shehu, wacce aka fi sani da Safa. Bisa sadaki wuri na gugar wuri har naira 30,000 cas lakadan ba ajalan ba. Bayan da waliyan ango da amarya suka yi siga ne kuma liman kuma ya addu'a, sai tawagar fannin Biki Bidiri ta shiga gidansa amarya, inda a nan ne iyaye da yan uwa suka magantu.
Sunana Amina kaka ce. Allah ya amfana, Allah Ubangiji Allah ya sa gaban tare a kawo ciki da goyo. Allah ya zama
Ni ce Harira Iliya, wannan aure da aka yi, Allah Ubangiji ya sa an ɗaura kenan.
Wannan aure na Safara da Liman,
Ubangiji Allah ka sa ɗaya aka ɗaura. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Allah ya sa an yi asa'a.
Allah ya sa a sa'a, Allah ya ba su zuri'a ta gari.
Fitowar mu ke da wuya sai tawagar fannin biki bidare ta leka can gidansu ango, inda nan ma iyaye da 'yan uwan wannan ango suka tofa albarkacin bakin su a wannan aure.
To alhamdulillah, masha Allah, da Allah ya nuna mana wannan lokaci. Allah ya tabbatar alkhairi a kayansa. Allah ba su zaman lafiya da amarya da ango.
Salamu alaikum, a matsayina na uwar amarya da ango, Allah ba su zama lafiya.
Daga bisani abokai da ƙawayen ango da amarya sun tofa albarkacin bakin su a wannan aure.
Nuna godiyar mu da farin ciki ga wannan rana da Allah ya kawo mu na ɗaurin auren Idris Aimas da amaryarsa Safarau. Ubangiji Allah ya ba da zaman lafiya da ɗorewa, Allah ya tabbatar da
Sunana Awolu Faja, a matsayin abokin ango ina musu fatan Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya.
Sunana Uzairu Alasan Tata Sara. Ina ango fatan alkhairi da shi da amaryarsa Safara'u. Allah ya ba su zaman lafiya.
Ni dai a matsayina na kawar amarya ina musu fatan alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya. To a matsayina na kawar amarya ina musu fatan Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya sa baɗi sai dai mu zo suna.
A ƙarshe ango Ma'arufi Shaguda da amarya Ba Kya Laifi sun yi wa Allah godiya da ya nuna musu wannan rana da addu'ar Allah ba su zaman lafiya.
Alhamdulillah, gaskiya yana farin ciki sosai da wannan rana, musamman ma da duk da ba shi da na farko a guri na ba, akwai wadda muka zanna tare da ita tsawon shekara guda kuma Allah ya mata rasuwa. So bisa da alhaini irin wannan, sai dai ina fatan Ubangiji Allah ya sa ita wannan amarya da na aura, Allah ya ba mu zaman lafiya.
A matsayina na amarya na yi farin ciki da wannan ranar sosai da sosai. Ina fatan Allah ya ba mu zaman lafiya da ni da angona.
Tabbas yau ma kamar kullum addu'ar fannin biki bidiri na nan daren bata canza ba. Allah ya ba da lafiya da zaman lafiya ya kuma kawo zuriya ɗaya ba. Kamar kullum lambar turo da saƙon gayyata ita ce 09043593571.
A gaida ɗan mutan Gwaram, yanzu lokaci ne da za ku saurari ra'ayin da kuke aiko mana ta manhajar WhatsApp.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai magana Abubakar Rufai Mamad Kacako ARK. Babu shakka wannan batu da aka ɗauko na jirkintar yin aure. To wani lokaci dai kan ko kuma in ce a wannan yanayi babu shakka akwai yanayin da ake ciki wadda ya taka muhimmiyar rawa wajen rashin gudanuwar hakan. To amma insha Allah komai na da farko na da ƙarshe, saboda haka kowa ya ci gaba da tsare mutuncinsa. Ubangiji Allah fitar da mu wannan yanayi da ake ciki.
Yau da gobe na Freedom Radio, suna na Tanimu Ino Zango Moji daga nan karamar hukumar Dutse. Ina yi wa barka da shigowa wannan wata na azumin Ramadan. Allah Ubangiji ya sa mun fara sa'a, Allah ya sa mu karɓaɓɓe dukkan falalolin da suke cikin wannan wata, Allah Ubangiji ya sada mu da su, Allah ya sa mu daga cikin waɗanda Allah subhanahu wataala zai yanta a wannan wata. Sannan ina ƙara amfani ma wajen yin kira ga 'yan kasuwarmu da su koyi da sauran wasu 'yan kasuwa na ƙasashen duniya da shigowar wannan watan suka rarrage kayayyakin kuɗin farashin kayayyakin abinci da ma sauran kayayyakin amfani na yau da kullum domin neman falala da dacewa a wannan wata. So muna fatan su ma 'yan Najeriya 'yan kasuwarmu za su yi amfani da wannan wata domin rage farashin da halin da al'umma da yawa suke ciki, wanda ba kowa ne zai iya samun abin da zai ci a rana ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Filin yau da gobe ne muku fatan alkhairi. Mai magana Awul Musa ke garin Jarkuka. Wannan wata da muka shigo na watan Ramadan, Allah Ubangiji dukkan alkhairin da yake cikin sa Allah ka hada mu da sharrin da yake ciki, Allah Ubangiji ka tsare mu da shi domin.
Yau da gobe, sunana Umar Siyasa daga karamar hukumar Albasu. To ina taya al'umma daukacin musulmin duniya murnar zagayowa wannan wata na Ramadana. Ta Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa mu yi ibada karɓaɓɓiya, Allah ya sa mu dace. Fatan za ku taya lafiya daga Umar Siyasa, karamar hukumar Albasu.
Yanzu sai fanninmu na bawa maraya sai rago tare da Sabi Abakar Garba. Tarihin gwagwarmayar sarkin Dutse marigayi Dr. Nuhu Muhammadu Sanusi yake bayarwa.
Ƙari cikin nasarorin da marigayi mai martaba sarkin Dutse Alhaji Dakta Nuhu Muhammadu Sanusi ya samu a zamanin yana raye ita ce tabbatar da ibadar fitarwa da kuma ba da zakka a tsakanin al'ummar da ya jagoranta a zamanin yana raye. Duk da cewa nasara ce da ta sami gagarumin tallafi daga tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Ibrahim Saminu Turaki, lamarin da ya sanya masarautar Dutse ta dinga tara kayan abinci mai tarin yawa a kowace shekara, inda Mabukata kuma suka yi ta darawa. Wani abu da za a iya cewa ya taka muhimmiyar rawa wajen fito da ɗaukakar da ke tattare da addinin Islama cikin wancan zamani, musamman a wannan yanki na arewa dai, shine matakin ƙaddamar da shari'ar da gwamnan jihar Zamfara Ahmad Sani Yariman Bakura ya zartar a shekara ta 1999, inda nan da nan guguwar ƙaddamar da shari'ar musuluncin ta karaɗe arewacin wannan ƙasa, lamarin da ya sanya gwamnatin jihar Jigawa ta wancan zamani ta ga cewa dole ne ita ma ta yi wani abu kan batun cikin gaggawa, inda marigayi mai martaba Sarkin Dutse Alhaji Dakta Nuhu Muhammad Sunusi ya dafa mata wajen ƙaddamar da shari'ar. Baya da gudunmawar da ya ba da wajen ƙaddamar da shari'ar musuluncin a jihohin ƙasar nan da al'ummar musulmi ke mulkin su a wancan lokaci. Marigayin sarkin da ya ba da wacce gagarumar gudunmawa ne sakamakon imanin da yake da shi a matsayinsa na musulmi. Sannan domin magance wani ɓangare na raunin da kundin tsarin mulkin jamhuriya ta farko yayi wa yankuna idan ana maganar taka rawar da ta kamata a fannin shari'a. Duk da cewa batun yanki na arewa ba wani abu ne bako ba, domin kuwa yana kumshe a cikin kundin dokokin shari'a na Penal Code. Amma kuma ya baiwa mutanen da ba musulmai ba cikakkiyar damar kai shari'o'insu ga duk kotun da ta dace da muradinsu. Haka da mai martaba Sarkin Dutse Alhaji Dakta Nuhu Muhammadu Sanusi ya ci gaba da raya waccar ibada ta zakka tare da wanyewa da gagarumin nasara. Inda a shekarun farko da fara aikin raya ibadar zakkar a masarautar Dutse aka dinga tara naira miliyan 20 zuwa sama, kafin daga bisani nasarar ta ninka ta kuma ninkawa zuwa naira miliyan 57 da kuma naira miliyan 80. Lamarin da ya sanya aka sami nasarar magance wani ɓangare na yawon ciranin da ke addabar matasan wannan yanki a wancan zamani. Ba da kwamitocin zakka da ƙungiyoyi iri-iri da suka dinga zuwa nan masarautar Dutse domin samun shawarwari kan yadda za su gyatta nasu salon karɓa da kuma ba da zakkar. Ƙari cikin nasarorin da matakin karɓa da kuma raba zakka ya haifar a masarautar Dutse dai sun haɗa da gina makarantu da dama da masallatai da taimakawa asibitoci da kuma gidajen marayu a zamanin da Alhaji Dakta Nuhu Muhammadu Sanusi yana raye. Za mu ɗora a makon gobe idan Allah Maɗaukaki ya bar mu a raye.
Duka duka a nan wannan shiri yake rasa a yawan waɗanda suka taimaka wajen ganin wannan shiri ya zo gare ku. Bilaminu El Idris ne waɗanda na gabatar ke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ci gaba da yawan tanga ƙarfe daga dukkanin wani shari ko ta fitina da muke jin shakar ko ta ko muke tsoronta. Kana ya ci gaba da ba mu kariya, amin summa amin, daga nan gidan Radio Freedom, muryar jama'a.